Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. ‘Yan al'ummar musulmai, na zauna ne a wannan wuri mai albarka domin karanta sunayen malamai da za su gabatar mana da tafsiri a ƙarƙashin wannan mashahuriyar ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna yi wa malam da malaminsa a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi addu'a, Allah Ubangiji ya musu gafara. Jagoranmu na ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Yahya Jingir, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, shi da dukkan mataimakansa, Allah taimake su da ƙara ɗora su akan daidai. Wannan sanarwa a matakin jihar mu ta Nasarawa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamanmu na jihar Nasarawa, Malam Yahaya Muhammad Abdullah. Wannan sanarwa za mu gabatar a ƙarƙashin jagorancinsa ne. Malamin da malamai da za ka tura ga su kamar haka. Na farko akwai Malam Abdulhamid Ilyas Wamba, zai gabatar da tafsiri a garin Wamba. Sai Malam Abdulrashid Usman Yahaya Lafiya zai gabatar da tafsiri Lafiya, gidan Dan Azumi. Malam Mahmud Ibrahim Uma Aisha zai gabatar da tafsiri a garin Uma Aisha. Malam Abdulkadir Ibrahim Musa daga Kefi zai gabatar da tafsiri a garin Masaƙa. Malam Ilyasu Salihu daga Karu zai gabatar da tafsiri a garin Awe. Malam Muhammad Ismail daga Udege zai gabatar da tafsiri a garin Laminga. Sai Malam Husaini Yahaya Maro zai gabatar da tafsiri a garin Karshi. Sai Malam Usama Ibrahim Awe zai gabatar da tafsiri a Karu Asofada. Malam Suleiman Musa daga Kefi zai gabatar da tafsiri a Mararraban Mai Sauri. Malam Yahaya Husaini Akwanga zai gabatar da tafsiri a garin Kefi a layin Kongo. Malam Muhammad Kabir Idris Nasarawa zai yi a garin Nasarawa. Sai Malam Salihu Usman Karshi zai gabatar a garin Kwandare. Sai Malam Zakariya Yahaya Doma zai yi a garin Doma. Sai Malam Muhammad Ibrahim Arikya zai yi a garin Lafiya a Abdullahi Adamu Estate. Sai Malam Usman Ahmad Nasara Egon zai yi a garin Ribi. Sai Malam Abdulkadir Muhammad Umaisha zai yi a garin Gurku. Sai Malam Musa Alhassan Kekura zai yi a garin zai yi a garin Afawu. Malam Ibrahim Muhammad zai a Gidi zai yi a garin Dunku. Malam Sufiyanu Adam Nasara Egon zai yi a garin Wuse. Malam Alhatu Umar Jangwa Lafiya zai yi a garin Madagwan Hausawa. Malam Ibrahim Sale Riko zai yi a garin Nasara Egon zai yi a garin Akum. Malam Idris Muhammad Umar Gudi zai yi a garin Gude. Malam Hudu Shu'aibu Akwanga zai yi a garin Odege. Malam Ibrahim Muhammad Agwada zai yi a garin Garaku. Malam Salihu Adam Nasarawa zai yi a garin Mada Station. Malam Salihu Musa Adam Nasarawa zai yi a garin Agwada. Malam Badamasi Bello Lafiya zai yi a garin Yalwan Doma. Malam Abdullahi Ahmad Imam Toto zai yi a garin Toto. Malam Abubakar Jibrin Kadarko zai yi a garin Kadarko. Malam Ibrahim Ismail Farin Ruwa zai yi a Farin Ruwa. Malam Zakariya Abdulkarim Farin Ruwa zai yi a garin Kwara. Malam Musa Salihu Hassan Shabu zai yi a garin Daddare. Malam Shu'aibu Ahmad Jangwa zai yi a garin Andaha. Malam Yunus Idris Ishaqa Kefi zai yi a garin Kefi. Malam Muhammad Bello Masaka zai yi a Marmara. Malam Abdullahi Musa Agyaragu zai yi a garin Maro. Malam Suleiman Muhammad Usman Kefi zai yi a garin 'Yan Lemo Karu. Malam Hussein Musa Wuse zai yi a garin Jangwa. Malam Abubakar Yusuf Nasarawa zai yi a Adudu. Malam Labaran Salihu Loko zai yi a garin Loko. Malam Abubakar Umar Jangwa Lafiya zai yi a garin Akiri. Malam Adam Musa Assakio zai yi a garin Assakio. Malam Yusuf Abdullahi Mamman Obi zai yi a garin Agyaragu. Malam Muhammad Sambo zai yi a garin Shabu. Malam Abdulhamid Musa Sak daga Karu zai yi a garin Alingani. Malam Usman Muhammad Yawa Adudu zai yi a garin Yalwan Basa. Malam Ibrahim Shu'aibu Abbas Akiri zai yi a garin Sabon Gida Bakin Kogi. Malam Abdulmalik Umar Anvo Wamba zai yi a garin Dorawa. Malam Muhammad Sa'ad Lafiya zai yi a garin Mama Farin Ruwa. Malam Ahmad Ibrahim Danja Wamba zai yi a garin Akurba Lafiya. Malam Ibrahim Aliyu Kekura zai yi a garin Kekura. Malam Muhammad Musa Daddare zai yi a Angon Jatau. Malam Jibrin Usman Nasarawa zai yi a garin Gunki. Wannan sanarwa ya haɗa malamai 100, malamai da alaramomi sun tashi 116 kenan, wanda muka sanar ƙarƙashi da za su gabatar da tafsiri na azumin bana insha Allahu na shekara ta 1447 a daga nan jihar ta Nasarawa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai Sheikh Yahaya Muhammad Abdullahi, mai sanarwa Abdulhamid Ilyasu, sakatar majalisar malamai na jihar Nasarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.